Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So. Kashi na 11 wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai da Safuwa ta sha kukanta sosai sannan ta miƙe ta cire kayanta ta canja. Toilet ta wuce ta ɗaurayo fuskarta ta kwanta. Abinta don ba ta jin za ta iya fita duk da tana jin yunwa. Haka Granny ta zo ta same ta. Ta yi zurfi cikin tunani don ko kula da shigowarta ma ba ta yi ba har sai da ta dafa ta. A firgice ta ɗago amma ganin Granny ya sa ta yi saurin juya mata baya. Ta sake sanya kuka kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Aiki ne ya samu Granny don da ƙyar ta samu ta rarrashe ta ta yi shiru. Miƙewa ta yi ta wuce babban falo domin ta yi breakfast, a nan ta iske su Mami suna hira. Gaishe su ta yi ta wuce dining ta yi serving ɗin kanta ta soma karyawa. Tunda Mami ta kalle ta ta san Suwaid ya ɗaura daga inda ya tsaya. Nan take ta ji ranta ya yi masifar ɓaci. Ummi kam na ɗauke kanta ta yi gaba ɗaya daga Safuwa yayin da Momi ke tausayinta sosai. Sai da ta gama tsaf ta sauko inda su Ummi suke ta durƙusa a hankali ta ce, "Ummi, please, wayarki za ki ara min." Ba tare da ta ce komai ba ta miƙa mata. Tsokanar ta Momi ta soma yi, wai bata ji muryar Twini nata ba ne shi yasa ta yi kuka. Ita kuwa murmushin yaƙe kawai ta yi. Ta miƙe ta koma part ɗin Granny. A ɗaki ta iske ta tana sallah. Don haka sai da ta bari ta idar da walha ta je ta yi locking ƙofar. Tare da dawowa ta zauna a kusa da ita. Cire password ɗin wayar ta yi, sannan ta shiga nemo contact na Sadiya. Sai da ta nemo contact ɗin dama Ammi aka rubuta, saboda yaran haka suke kiranta. Video call ta yi mata inda ba tare da ɓata lokaci ba ta yi picking. Gaisawa suka yi sosai cike da ƙaunar juna kamar yadda suka saba. Granny kan mutuwar zaune ta yi, jin da gaske muryar Sadiyanta take ji. Hannu na rawa ta karɓi wayar idonta a rintse, a hankali ta buɗe idonta ta sauke su a kan Sadiya. Wani irin abu ta ji yana mata yawo a kai, ita ma Sadiyan haka ta ji ganin mahaifiyar tata, ya sa ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Kallon kallo suka shiga yi yayin da wani irin farin ciki da annashuwa ya soma ratsa zuciyarsu gaba ɗaya. A hankali Granny ta soma magana, "Sadiya ta ke ce? Don Allah kar ku tashe ni idan bacci nake. Don Allah idan mafarki nake Allah ka dawwamar da ni a haka." Momi ta yi saurin ambata tana kuka sosai. "Momi, don Allah ki yafe min." Tana kukan tana ta roƙon Momi. "Baby, ki yi shiru, ni ya kamata in nemi tubanki. Na roƙe ki don Allah ki yafe min, kin ji ‘yata. Idan kin so don Allah ki ƙyale ni na zo na same ki har inda kike na nemi yafiyarki. Na yi missing ɗinki sosai. Don Allah ki yi haƙuri. Na san ban cancanci hakan ba amma ki yafe min. Ya kamata mu daidaita tsakaninmu ‘yata." "Momi, ki daina faɗan haka. Ni ce ma ba zan taɓa yafe wa kaina ba, ni ya kamata na zo na nemi tubanki saboda irin ciwon da na sa miki da kuma rashin jin maganarku da na ƙi. Don Allah ki yafe min. Idan ba ki yafe min ba, ba zan taɓa kwanciya da zama lafiya ba. Nan dai suka sha kukansu kamar ba gobe. Sai da suka yi mai isarsu sannan suka yafi juna, sai kuma hira yaushe gamo ya biyo baya. A kama waccan hira a sake a kama wannan, haka suka gangaro kan aurenta da 'ya'ya ukun da take da shi ta shaida wa Momi, duk sai da ta haɗa ta da yaranta suka gaisa, inda cikin mamaki ne take ganin tsananin kama da Safuwa da Sayyada ke hatta idanuwansu ma. Sosai yaran suka yi farin ciki don suna damuwa sosai da rashin sanin familin amminsu. Abu kaɗai suka sani don yana kai musu ziyara, sai Safuwa kuma da Safwan.
Su kuma ta waya suke gaisawa. Rana ta kasance kyakkyawar rana gurin Sadiya da Girani. Don sallah ce kawai ta dinga katse musu hirar da suke. A nan Sadiya ke shaidawa Girani ƙarshen wata za ta zo. Ba don sun gaji ba suka kashe wayan cike da kewan juna. Safuwa ta sha albarka a gurin Girani, gaba ɗaya ranar suna tare. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum Girani da Sadiya ba su da aikin yi sai waya. Yayin da muguntar Suwaid kuwa a kan Safuwa sai abin da ya daɗa, haka kuma mugun so da ƙaunarsa take yi duk da haka. Amma kuma ta ɓoye a cikin zuciyarta don ba za ta taɓa bari ya gano hakan ba. Family ɗin Zee su ma sun yi farin ciki sosai da dawowarta, ga yadda take walwala ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Tarba mai kyau ta samu inda dan daɗi ma ta rasa ina za ta tsoma kanta. Abin da yake damunta bai wuce ganin da ta yi har sun yi sati 2 da dawowa ba, amma sam Suwaid ko kiranta bai yi ba, don haka yau ta yanke shawarar kiransa ta ji ko lafiya. Miss call 10 ta yi mishi amma ko da wasa ba a ɗaga ba, kawai sai ta shiga tura masa saƙo, amma shiru ba reply. Hakan ba ƙaramin ƙona mata rai ya yi ba, kawai ta baje abinta ta yi ta kuka, kamar dan shi dama kukan aka turo ta duniya. Suwaid na zaune a falonsu yana chatting da Abdul da Musti cikin wani group da suka creating, su uku ne a ciki. Wayarsa ta soma ringing, wani mugun haushi ne ya kama shi don yadda yake jin daɗin hirar tasu. Wawan tsaki ya ja ya yi jifa da wayar, ba tare da ya damu da kiran da yake shigowa ba. Ganin an kuma turo saƙo ne ya jawo wayan a hankula ya soma karantawa yana murmusawa kaɗan. Wato ita ba ta ma fushi, ya faɗa a hankali. Da gudu Katsa ta shigo tana faman kuka tana kwaɗa Suwaid kira. Wani mahaukacin tsawar da ya daka mata ne ya sa ta sake ruɗewa. Lafiya za ki shigo wa mutane babu sallama? Ƙofa kawai ta shiga nuna masa tana faɗin sunan Safuwa da ƙyar. Kyawawan maruka ya sauke mata guda biyu, hakan ya sa ta shiga hankalinta. Yanzu sai ki gaya min me ya faru. Cikin rawar murya ne ta dinga cewa Safuwa za ta mutu. Ki mana shiru shashasha, ya buga mata wata tsawa. Fuskarta ta yi wani mugun ja yayin da jijiyoyin kansa suka miƙe saboda tsananin tashin hankali da fargaba. Ya ce me ya faru da ita? Jikinta ne ya shiga rawa tana jin dama Girani ba ita ta aiko ba. Ina Safuwan? Ya magana fuska a ɗaure. Tana ɗakin Girani sai kuma take. Tana yin maganar ne hawaye yana ta tsanantuwa a fuskarta. Fice ki bani waje daƙiƙiya kawai. A kan wannan shashashan ne za ki zo ki tada da mutane a hankali. Ya faɗa yana nuna kamar bai damu ba. Cikin tsananin kuka ta juya ta fice. Tana tunanin wane irin zuciya ya Suwaid yake da shi. Yana jin an ce za ta mutu amma ko damuwa bai ba sai masifa yake. Da wani lokacin idan ya yi wani abun ma sai ta ta yin tunani anya kuwa ciki ɗaya suka fito da shi. Tana fita ya saurin janyo wayarsa ya sa a aljihu ya bi bayanta. Da sauri ya nufi part ɗin Girani. Sai da ya kai ƙofar shiga ya tsaya ya nutsar da kanshi. Safuwa ya hango a kwance a kan cinyar Sama. Sai juye-juye take yayin da hannunta yana damƙe da mararta. Cike da tsananin azabar ciwo take ta murza kanta. Sama tana ta yarfe hannu ita kuma, su Kuwaisa kuma sun baibaye su sai hawaye suke cike da tausayinta, don gaba ɗaya su ukun sun ba ta tausayi. Kuma sau uku tana suma a wajen. Da sauri Girani ya ce yauwa mai sunan manya asibiti za a kai ta. Ni kuma ya magana yana nuna kanshi. Cikin tsananin damuwa da ɓacin rai su Lubna suka zuba masa ido. Don ubanku ku daina kallo na shegu mayu kawai. Duk 'yar iskar da ta sake kallo na sai na karya ta. Banzaye wannan saƙon ya yi, ya magana ne kuma a tsawace. Nan take kowacce ta shiga hankalinta sai tausayin Safuwa da suke yi. Da wannan masifar zai kai ta asibiti ai sai ya kashe ta ma a hanya. Idan ka gama sai ka wuce ka kai ta asibitin, Kirani ta yi magana rai a ɓace. Dalla can wawu ya taso ba dan ba iya taɓa wannan ƙazamin jikin naki zan yi ba.
Safuwa da ke cikin wani mawuyacin hali sam bata san me yake yi ba. Wani duka Granny ta yi masa a ƙeya, ya saki ‘yar ƙara, "Ba na son shiririta, ka ɗauke ta ku tafi kafin raina ya ɓaci." Yana ƙunƙuni ya ƙarasa ya ɗauke ta. Yana wani taɓa fuska shi a dole tsantsamin taɓa jikinta ma yake ji. Yana fita daga falon Granny ne ya saurin nufa parking space don yadda ta ƙanƙame shi ya isa ya shaida masa yadda take shan wahala. A front seat ya sa ta, ya zaga driver side, gate man ne ya buɗe mai gate, ya ja mota da wani mugun gudu ya fice. Gudu yake kamar zai tashi sama har suka isa asibitin da zai soma aiki. Ita kuma sam bata san me ke faruwa ba don ta riga ta sake suma. Da sauri ya zagaya ya ɗauke ta, ko kashe motar bai tsaya ya yi ba ya wuce ofis ɗin Dr. Alkasim. Ko sallama bai yi ba ya kunna kai ya kwantar da ita a kan gadon da ke ofis ɗin. "Dakta, don Allah ka yi wani abu," ya faɗa a rikici. Sam ya kasa nutsuwa. "Ka kwantar da hankalinka, za ta samu sauƙi." "Dakta, wane irin magana kake haka? Ka yi wani abu mana, kalli yadda take shan wahala." Ganin ba zai nutsu ba kawai Dr. Alkasim ya wuce ya soma duba ta. Nan dariya ya kusa ƙwace masa ganin period ne ya fara, amma ya matse. Allurai da za su rage mata zafin ya je ya haɗo ya dawo, yana ƙoƙarin nufar gadon Suwaid ya saurin shan gabansa. Ya ƙwace sannan ya nuna masa hanyar waje, yana nufin ya fita. Dariya sosai Dr. Alkasim ya yi don yana ɗaya daga cikin waɗanda suka san yana son Safuwa, ya san jarababben kishin nasa ne ya motsa, don haka ya fice ya ba shi waje. Alluran ya ajiye a side ya haye gadon a hankali ya janyo ta jikinsa. Don ta farfaɗo, skirt nata ya soma saukewa ƙasa. Ta yi saurin riƙe hannun nashi tana girgiza kai don ta tsani allura. Ganin haka ya matse ta gaba ɗaya a jikinsa. Hannu ɗaya ya sa ya mata, ƙanƙame shi ta yi san kamar za ta koma jikinsa. Hakan ba ƙaramin tada mai da hankali ya yi ba. Da ƙyar ya iya ƙarasa yi mata allura. Lafewa ta yi a jikinsa sosai. Bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwanciyar ya yi a jikinsa, yana wani jin mugun sonta yana fusgar shi. Wayarsa ce ta soma ƙara a lokacin. Miƙewa ya a kasalance sai da ya saita nutsuwarsa, sannan ya ɗaga wayar. "Ya jikin nata?" Granny ta jefo mai tambaya, da sauƙi ya ba ta amsa a taƙaice. Gargaɗi sosai ta yi masa kar ya yarda ya bar ta ita kaɗai, sannan ta katse wayar. Komawa ya kan gadon ya zauna yana ta kallon yadda take bacci, tana sauke ajiyar zuciya. Ya haɗe hannunsa da nata a waje ɗaya, yana jin wani azabar santa da ƙaunarta na ratsa shi duk wani sassa na jikin shi. Yana jin ba zai iya rayuwa babu ita ba. Kuma haka zalika yana jin in har bai same ta ba mutuwa kaɗai zai yi, don ba zai taɓa iya jurar ganinta da wani ba. Kiran sallar la'asar ne ya sa shi miƙewa ba don ya gaji da kallon kyakkyawar fuskarta ba. A bakin ƙofa suka haɗu da Dr. Alkasim ne. Duk yadda ya so Suwaid ya bar shi ya shiga ya ɗaura alwala a ciki, ya ƙi, dole ya haƙura suka wuce masallacin da ke cikin asibitin ya yi a can. Ko da aka idar ba su koma ofis ɗin ba, zagaye asibitin suka yi ta yi. Dr. Alkasim na nuna Suwaid wajaje da dama a ciki. Har ofis ɗin Suwaid sai da suka je, amma a kulle yake. Ƙarfe 5 suka koma suka tarar har ta farka sai ƙananun kuka take. Ganin yanzu ta dawo hayyacinta ne ya sa ya haɗe fuska kamar bai taɓa dariya ba ya ƙarasa jikin gadon. "Ya kamata ki rufe wa mutane wannan ƙazamin bakin naki. In ba haka ba yanzu zan doke ki a nan wajen. Kar ki yi tsammanin wai don ba ki da lafiya za ki min iskanci in ƙyale ki." Ya faɗa. Lokaci ɗaya ta nemi kukan ta rasa saboda tsoro. Dama ita ba komai ya sa ta kuka ba, sai jin da ta yi jini na binta sosai. Ga shi Yaya Suwaid ba ya son ganin jini gaba ɗaya. Allurar da zai yi mata da daddare ne ya haɗa sannan ya kalle ta, ya ce ta tashi su tafi. Tsantsan kunya irin nata ya sa kasa mai bayanin halin da take ciki. Shi kuwa tsaya ya yi kallon ikon Allah. Ganin ta ciro ɗan kwalinta tana ƙoƙarin ɗaurawa a kan siket ɗin. Fuske ɗan kwalin ya yi a hasale ya ce, "Ke wace irin shashasha ce? Ko ina in baki gwada halin naki na hauka ba kya jin daɗi ne? Me hakan kike ƙoƙarin yi?" A hankali ta saki kuka ba tare da ta tanka mishi ba saboda kunya, takaici da baƙin ciki da suka lulluɓe ta. A tsawace ya ce, "Ba kuka na ce ki yi min ba, uban me za ki yi da ɗan kwalin nan? Nake son sani." Rintsa ido ta yi tana kuka sosai sannan a hankali kamar wata mai magana ba mai magana da kanta ba, "Jikina ne ya ɓaci, ina so in rufe ne." Idanun da ke jin kunyarsa ya tsare yana kallo, a zuciyar shi ya furta, "Ya Allah, wannan yarinyar gaba ɗaya so take ta haukata ni. Ya Allah ka mallaka min ita a matsayin uwar 'ya'yana, amin." Murmushi ya ganin ta kasa buɗe ido, ya juya gun Dr. Alkasim. Ya ga ai baya nan, ficewa ya yi locking ɗin ofis ɗin kamar nashi, ya yi tafiya abinsa. Wani haɗaɗɗen boutique ne da ke kusa da su ya shiga. Idanunsa ba su sauka a kan ko'ina ba, sai a kan wani maroon kala ne Arabian gown ce, mai adon black stones a jiki. Nan take ya hango flowers a ciki. Don ya san sosai za ta yi mata kyau. Ɗauka ya yi ajiye a side nashi ya wuce inda ya hango ragowar kayayyaki size ɗin na Safuwa. Nan ya soma duddubawa ko zai samu. Wata murya ya jiyo ana mai magana. Kallon rainin wayo ya bi ta da shi amma ganinta ‘yar kyakkyawa da ita kamar Safuwa, ya sa ya mata wani irin murmushi. Ya ce, "Ya kike?" Nan take fuskanta ya yi ja kamar ƙosai a cikin mai saboda tsabar murmushi. Ta ce, "Kana buƙatar wani abu ne?" Ta tambaye shi. Eh, ya ɗage mata gira ɗaya yana binta da kallo. Ta ce, "Ina ji, ka faɗa min me kake so, me kake buƙata." Ba tare da jin kunya ba ya ce, "Pant size ɗinki nake so, za ki faɗa min." Ya maganan ne ba tare da jin kunya ba. Faɗaɗa fara'arta ta yi, don a tunaninta ita ne zai sayawa. Wani shegen fari ta yi da ido ta nuna masa row na tsadaddun da ke wajen. Dozin biyu ya ɗiba ya wuce abinsa. Ya bar ta ta saki baki tana kallon shi. Tsabar takaici ji ta yi kamar ta rusa ihu. Shi kuwa ko a jikinsa ya wuce ya biya bills nashi aka sanya masa a leda ya tafi. Akwai store a gefen boutique ɗin, don haka ya shiga ya siyo mata pads ya wuce asibitin. Cikin fushi Dr. Alkasim ya fara haɗuwa a parking lot amma ya kamar bai gan shi ba ya wuce. Yana cikin buɗe ofis ɗin ne ya iske shi. A hasale ya ce, "Malam, ka ɗauke ta haka ku tafi, ina buƙatar ofis ɗina." Bai ko tanka mishi ba ya shige ciki ya yi saurin maida ƙofar ya sa lock. Bugawa ya soma yi kamar zai yi kuka. Ganin yana ji yana gani ana masa iko da ofis nashi. Ganin Suwaid ba buɗewa zai ba ne kawai ya nemi ɗaya daga cikin kujerun da marasa lafiya ke zama in sun zo ganin shi ya zauna abin tausayi. Yana shiga ya hango ta zaune a kan gadon bayan ta jingina da fuskar gadon ta ɗaura kanta kan gwiwoyinta, ƙafarta da alama kuka take. Tausayinta ne ya yi bala'in kama shi amma ya matse, ƙarasawa ya jikin gadon ya tsaya yana kallonta. Ganin har lokacin bata kula da shigowarsa ba ya kai hannu a hankali ya taɓo ta. A firgice ta ɗago ta ji saukar lallausan hannu a kafaɗarta. Ganin shi ne ta sake ajiyar zuciya. Ganin fuskarsa babu annuri ta yi saurin kawar da kanta tana mamakin yadda ma aka yi ya taɓa ta. "Amsa ki je ki sanya, kuma kar ki yadda ki sa ruwan sanyi a jikinki." Ya maganan ne yana kallon hannunsa, alamar lokaci yake dubawa. Miƙa hannu ta yi a hankali za ta karɓa. Cikin rashin sani hannunta suka haɗe da nashi. Sosai ta ji wani iri a jikinta. Ajiye mata ya yi saurin zaro hanki yana goge hannunsa daidai inda ta taɓa cike da tsantseni. Ji ta yi kamar ta haɗiye zuciya ta mutu saboda takaici. Don ta ƙona masa rai ita ma ta miƙe don ya ga yadda Jini ya ɓata mata jiki, don sosai ganin jini ke ɗaga masa hankali. Da sauri kuwa ya ɗauke kansa, zuciyarsa ta soma sosuwa. A hankali ta shiga takawa kamar hawainiya saboda neman tsokana. Ganin haka Suwaid ya buga mata wata shegiyar tsawa. Ba shiri ta tsinci kanta a cikin toilet ɗin. Ruwa mai ɗumi ta yi amfani da shi ta gasa kanta, sannan ta ɗauki pant ɗaya daga ciki. Da mamakin yadda aka yi ya san size ɗinta, ta haɗa da pad ɗin ta saka. Rigar ta ɗauko ta sanya, ta je gaban ƙaton mirror da ke toilet ɗin tana jujjuyawa cikin farin ciki yadda rigar ya kama ta. Nan take ƙaunar rigar ya shige ta. Kayanta ta ɗaga ta rasa yadda za ta yi da su, ta soma ɗaurayewa. Gajiya ya da jiranta ya ƙaraso bakin toilet ɗin a cikin masifa ya ce, "Wai uban me yake yi ne a ciki?" "Ina zuwa ya Suwaid, na kusa gamawa," ta faɗa da ɗan ihu yadda zai jiyo ta. "Ba wannan na tambaye ki ba, ki gaya min abin da nake." "Kayan da na cire nake wankewa," ta faɗa. "Me? Ke wai ba ki da hankali ne? Wai kina tunanin za ki sake sanya waɗannan kayan ne? Gaskiya ba ki da hankali, kin cika kuma ƙazama. Dalla can fito kafin na fito na kakkarya ki a nan wajen." Fitowa ta yi riƙe da ledar ragowar kayan da ya siyo, kanta a ƙasa saboda kunya. Kallonta ya tsaya yi, gaba ɗaya ya rasa ma yadda zai yi mata don ta yi masifar kyau. Nan take jarababben kishinsa ya motsa. Ganin mayafin rigar ɗan ƙarami ne. Ɗagowa take son da yi, don jikinta ya ba ta kallonta yake, amma ta kasa. Wawan tsaki ya ja ya ce ta wuce su tafi. Ba ta yi musu ba ta shige yana binta a baya suka fice daga ofis ɗin. Cilla adakta key ɗinsa ya ce, "Thank you. Ka tabbata kuma ka zubar da kayan da ke cikin toilet." Wani irin kallo ya mai cike da takaici ya buɗe ofis ɗinsa ya shige. Duk inda suka gifta sai an kalle su don yadda suka yi mugun dacewa har suka isa parking space ɗin. Da sauri ya buɗe musu suka shiga. Ya ba wa motar wuta, ya yi niyyar mata shopping, amma kalle masa ita da aka yi ya sa ya fasa, ya tuƙa su har zuwa gida. Hon ya yi mai gadi ya buɗe musu suka shiga. Yana gama fakin ya jingina da kujera ya lumshe ido. Buɗe ƙofar ta yi ta zura ƙafafunta har za ta fice. Ta juyo kai a ƙasa cike da kunya ta ce, "Na gode," daga haka ta fice ta yi cikin gida. Kamar wani mahaukaci ya dinga nanata abin da ta faɗa, "Na gode," shi kaɗai yana murmushi. Ganin ba mahalicci sai Allah ya fito shi ma ya wuce part ɗinsu. Yana shiga toilet ya wuce ya yi wanka ya ɗauro alwalan magariba don lokaci ya yi. Na sosai ta sha tsokana gurin su Kadsa. Wai sai ta yi musu bayani ya aka yi ya san size ɗinta. Ko da lokacin dinner ya yi, ƙin zuwa ma ta yi saboda kunyarsa, yayin da shi kuma yake can. Duk ya damu bai ganta ba, yana tunanin ko ciwon ne. Bai wani ci abincin kirki ba ya tashi ya wuce part ɗinsu. Ya ɗauko allurarta ya wuce part ɗin Granny. Tana gama cin abinci ta shige ɗakinsu ya shigo. Ganin ba ta falon kai tsaye ya wuce bedroom ɗinsu. Nan ma ba ta nan, amma jiyo ƙarar ruwan da ya a toilet ya shaida masa tana nan. Gefen gadon ya nema ya zauna yana jiranta. Bata wani ɓata lokaci ba ta fito inda ta ja ta tsaya. Ganinsa a zaune yana daddanna waya. Allah ya so wannan lokacin da hijab a jikinta. Da ta sha wani wulaƙancin. Sunkuyar da kai ta yi tana wasa da yatsunta lokacin da ya ɗago ya kafe ta da ido. Sai da ya gama ƙare mata kallo ya yi taron munafunci irin ganinta da ya yi a haka ya ɓata mai rai. "Kin san lokacina ba na ɓata a kan shashashu irin ku, ba na ɓatawa ba ne a kanku, don haka ki zo na miki na tafi, ina da abin yi." Ƙin motsawa ta yi ta gano allura a hannunsa. Dama har yanzu ma ba ta gama warkewa da na ɗazun da ya yi mata ba. "Da ke fa nake magana," ta sake tsinkayo muryarsa yana magana. A shagwaɓe ta ce, "Ya Suwaid, Allah na warke, a bar shi haka ba na so." "Sai aka ce miki don ba kya so zan ƙyale ki? To bari ki ji, wallahi tun da na shigo ko za ki mutu sai na yi miki." Tun da ta ji ya rantse ta soma neman mafita.
Ganin da 'yar tazara a tsakaninsu ta yi saurin juyawa za ta koma toilet ɗin. Don haka Allah tsoron allura take. Murmushin gefen baki ya saki ya fuskanci abin da take shirin yi. Taku ɗaya ya damƙo ta, duk kalan magiyar da roƙonsa da take yi bai sa ya sake ta ba, sai da ya yi mata. Ƙanƙame shi ta yi tana kuka sosai kamar wadda aka zare wa rai. Ya yi saurin ture ta ya fice don shi kaɗai ya san me yake ji. Da ƙyar ta miƙe ta sanya kayan baccinta ta bi lafiyar gado ba tare da ɓata lokaci ba kuwa ta faɗa cikin bacci. Washegari kuwa duk yadda Suwaid ya so ganin ta hakan ya faskara. Gaba ɗaya ta rufe duk wata hanya da za su haɗu saboda kunya. Tun yana ɗaukan abin wasa har ya daina, don yau kwana 3 kenan bai sanya ta a ido ba. Tana zaune a falon Granny ne ta ji tana son jin muryar Twini ɗinta, don haka ta miƙe ta wuce fat ɗin Ummi. Suna zaune ita da Yaya Haidar suna hira, ta yi sallama ta shiga. Amsa mata suka yi, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da ita, sannan ta ɗane kan cinyar Ummi tana sauraron hirar da suke. Wani azababben kishin da bata taɓa sanin tana da shi ba ne ya rufe ta, jin labarin da Yaya Haidar ke ba wa Ummi na Zee da Suwaid a can ƙasar Cyprus. Duk yadda ta so ɓoyewa ta kasa, dole ta miƙe da sauri ta bar falon, ko gabanta ba ta gani saboda tsabar kishi. Haka ta ture shi ta wuce. Kallon mamaki Suwaid ya bi ta da shi, amma ganin sam ba a hankalinta take ba, ya ji kamar ya bi ta ya ji damuwarta. Duk yadda ya so binta ya kasa, dole ya haƙura ya shige gun Ummi ko zai ji daga bakinta. Gadin ta wuce ta shiga rusa kuka kamar ba gobe, tana jin mugun tsanar Zee a ranta. Ba za ta taɓa bari ta ƙwace mata Yaya Suwaid ba. A shirye take komai zai yi mata, ta fayyace masa sirrin zuciyarta don ba za ta iya rasa shi ba. Tana son sa, tana ƙaunar shi, amma kuma a shirye take da ta mutu a kan ƙaunar shi. Ummi da Haidar kuwa kallon mamaki suka bi ta da shi, amma sai suka bar abin. A ba ta son jin hirar Suwaid ne shi ya sa ta yi hakan. A haka ya zo ya same su, duk yadda ya so a yi magana abin da ya ɓata mata rai ba su yi ba, dole ya haƙura amma ya ƙudirce a ransa ko ma mene ne sai ya gano. Bayan sati ɗaya ya kama yau ranar Lahadi ne. Ranar da Granny ba ta taɓa tsammanin za ta zo ba. Don yau ce ranar da 'yarta guda ɗaya mace za ta zo bayan shekaru da suka kwashe ba su haɗu ba. Kowa ya lura da tsantsar farin cikin da Granny take ciki. Safuwa, Abu da Ummi ke yi. Safwan ma sai da ya dawo gida don ranar da ya daɗe yana jira ce za ta zo. Girki na musamman Ummi da Safuwa suka shirya. Ƙarfe 5 daidai Abu ya fito tafiya domin zuwa airport ya ɗauko su, don ƙarfe 6 jirginsu zai sauka. A jikin motarsa ya iske 'yan biyunsa, ba yadda bai yi da su ba su haƙura ya je shi kaɗai, suka ƙi. Wurin shiga mota sai da suka ɓata masa lokaci, faɗan shiga gaba. Ganin zai tafi ya bar su ne Safwan ya haƙura ya shiga baya. Ba su wani ɗau lokaci ba suka isa, a lokacin kuma jirgin har ya sauka, fasinjas sun fara fitowa. A hankali ta fito, ta lumshe idanunta tana shaƙar ni'imtacciyar iskar ƙasarta. Nan take abubuwa da dama suka bijiro mata. Kafin ka ce wani abu hawaye sun wanke mata fuska. A hankali Baby Asmi ce ta sa hannu tana sharewa Aminta hawaye. Da sauri ta dawo nutsuwarta suka sauka daga step ɗin jirgin. Safuwa ce ta soma hango ta, ta kwaso da gudu ta rungume ta kamar ba za ta ƙyale ta ta tafi ba. Ita ma rungume ta ta yi cike da sonta da ƙaunarta. Sun daɗe a haka kafin ne su saki juna. Sannan ta rungumo Safwan da ya ɓata rai saboda yadda yake fushi. Wai saboda gaba ɗaya Safuwa ta cinye wasan da suka shirya, ita ta fara rungume Amin tasu. Sake ta ta yi ta rungumo Abu da ke ɗauke da Asmi yana kallon su cikin so da ƙauna. Shafa kanta ya a hankali ya ce, "Welcome back."
A tare Safuwa da Safwan su ma suka ce, "Welcome back, Ammi." Murmushin jin daɗi da hawayen farin ciki ne suka zubo mata. Safuwa ta yi saurin kai hannu tana share mata. Hannunta Abu ya riƙe suka nufi inda suka yi fakin motar. Ya buɗe mata gaba ta shiga, ya zagaya driver side. Safuwa, Safwan da Baby Asmi ce suka shiga baya. Ya fara tuƙa motar suka tafi. Dama kayan su an riga duk an zuba musu a boot. A hanya Abu ke tambaya ta me yasa bata zo da takwararsa ba da Sayyada ba. Ta yi murmushi ta ce, Arif sun tafi Ingila da dadinsa, Sayyada kuma kafin lokacin da zan koma sun fara exam, shi yasa ta zauna tare da kakanninta. Hirarsu suka ci gaba da yi dangane da canjin da aka samu sosai a Najeriya. Safuwa kam sai faman dariya suke saboda shiriritar da Baby Asmi ke musu, haka har suka isa gida. Granny ta yi musu waya ya fi sau biyar saboda zaƙuwa, kasancewar suna hanya aka yi magariba. Ya sa suna fakin Abu da Safwan suka yi joining ɗin Baba mai gadi, suka yi alwala suka wuce masallaci. Safuwa na ɗauke da Asmi yayin da ita kuma ta shiga ƙarewa gidan kallo, tana tunanin lokacin da ɗan uwanta abin alfaharinta ya ɗauke ta da hannu ya fita da ita lokacin da ake ƙoƙarin hallaka ta. Haka dai ta yi ta tunane-tunanenta a haka tana kukan ne hannunta Safuwa ta riƙo tana kuka suka nufi part ɗin Granny. Granny tun da ta idar da sallah ta zauna a falo zaman jiransu, kamar a mafarki ta jiyo kukan Sadiya tana mata sallama. Da sauri ta miƙe ta tsaya, idanunsu suna haɗuwa sai hawayen farin ciki kawai da suke ziraro mata. Kasa magana ta yi kawai ta buɗe mata hannayenta. Da sauri ta ƙaraso suka yi hugging ɗin juna suna kuka. Safuwa na tsaye a gefe tana kallon su cike da tausayawa. Granny ma haka ta kwantar da hankalinta ta soma rarrashin ɗiyar tata da nata kukan ya ƙi tsayawa. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru suka wuce ɗakin Granny. Ta yi wanka ta ɗauro alwala ta yi sallah. Safuwa ma alwalar ta yi ta yi sallah sannan ta je ta kira Ummi. Abu ma daga masallaci. Takurawa su Abu ya yi suka wuce part ɗin Granny, nan suka iske babban mamakin da ba su taɓa tsammanin za su haɗu da shi a rayuwarsu ba. Gaisawa suka yi kawai gaba ɗaya aka wuce dining. Nan fa kaf yaran suka shiga ruɗani, ganin mai kama da Abu kamar an tsaga kara. Kadisa uwar gulma kasa haƙuri ta ta ce, "Abu, dama ku 'yan biyu ne?" Kafin ya yi magana Sadiya ta tare shi, "Kar ki ci abincinki, za ki san komai amma ba yanzu ba." Cikin mamaki take cewa, "La, ai na ga duk nan dai ba wanda ya ambaci sunana, ta yaya aka yi kika sani?" "Ki mun shiru kawai shashasha," Suwaid ya buga mata wata shegiyar tsawa da ya sa ba shiri ta nutsu. Malam mai girman kai, wato halin nan naka yana nan kenan ko? Da ɗan mamaki ya kalle ta amma ya shanye mamakinsa ya ɗauke kai. Murmusawa kawai ta yi ganin ita ɗin ma sai an gwada mata halin, ta ci gaba da cin abincinta kawai tana santi. Suna gamawa duk aka wuce main falo aka sake gaggaisawa. Granny na maƙale da ɗiyar tata tana tattali don ji take da ita kamar ƙwai ɗaya suka fito a cikin duniyan nan. Yaran duk sun ƙosa su ji wace ce, amma ban da Suwaid da ke jin an takure shi zaman da aka yi a wajen. Sam ba su samu jin abin da suke son ji ba, don Granny ta ce kowa ya je ya kwanta a yi magana gobe. Na sosai Abba da Dadi suka ji daɗi, don haka sun ji kunyar ƙanwar tasu sosai suna ma jin kunyarta. Ba su san ta ina za su fara neman tubansu ba. Tare da ita Safuwa da Granny suka raba dare suna hira, sai da suka yi sallah asuba sannan suka kwanta ramuwar bacci. Sai ƙarfe 12 suka tashi, breakfast nasu ma sai part ɗin Granny aka kawo musu. Bayan sallar azahar ne an gama lunch kowa ya amsa kiran Granny. Hatta Yaya Sadiq da Anty Zara sai da suka zo. A nan ne aka fayyace musu abin da aka ɓoye musu wanda ba wanda suka sani, aka fara neman yafiyar kowa. Duk yaran amminsu.
Duk yaran Amminsu ta ba su tausayi sosai, inda gaba ɗaya ranar suna tare da ita. Sam Suwaid ya kasa sakewa a yi hirar da shi, saboda ma yaran kar su samu damar su raina shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam.